Haka matar mutum sai ta zama, wato ta zama wurin nutsuwansa. Shi sa Allah maɗaukin sarki ya bayyana wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha.
Ƙwarai da gaske.
So matar nan dole ne tana buƙatan ta zama ita ce wajen nutsuwan namiji. Ka gani? Waja'alna bainakum mawaddatan wa rahama.
Mawaddatan wa
Allah maɗaukin sarki ya sanya ƙauna da kuma jin ƙai tsakani. Matan nan ita ce za ta duba. To ka duba na Khadija, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara ganin mala'ika Jibril a siffan shi ta asali, da kuma lokacin da ya zama an yi mai an masa wahayi ya zama annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shikenan sai ya zo yana mai zamiluni zamiluni da siruni.
Da sironi.
Saboda haka ta kira shi take ce da shi, a'a, ai abin da kake tunani ba haka ba ne. Allah ba zai tozarta ka ba, Allah ba zai walakanta ka ba, kai ne mai ci da masaki, mai ci da marayu, mai kulawa inda ba su da shi, mai kaza.
Ya salam.
Ta dinga lissafa mishi ayyukan alkhairin shi. Wannan ya nuna cewa lallai wato ta karɓi tarbiyyar nan, ta zo ta masa, kuma wahayi aka masa, kuma annabi ne, kuma ta jarraba shi tun a jahiliya, ta jarraba ta ga irin amanan shi da gaskiyan shi da shauransu.
Ya salam.
Saboda haka take ganin mai irin wannan hali ba zai iya.
Na'am.
Kaga kenan mace ta gari taimakon mijinta take yi, take ƙara. Su ne irin matan da ake cewa kowane namiji da ya bunƙasa ya kai inda ya kai, akwai wata mace a bayan shi.
Ya salam.
So kaga akwai uwarsa, sannan akwai matarsa. To wannan shine wataƙila mata zo wata ranka ga yarsa kuma ita ce take yi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.